Na'am.
Wannan bar Allah take cewa mijina baya min kwalliya.
Mm.
Daga cikin bayanin take cewa assalamu alaikum. Malam, mijina ne baya min kwalliya shekara 5 da aurenmu, amma tun ɗinkin aurenmu da ya yi kayan har sun tsufa sun tattakure, bai sake wani ɗinki ba.
Mm. Mm.
Shi ne take cewa kuma yana da hali daidai gwargwado.
Mm.
Take cewa malam, idan na ga wani ɗa namiji ya sha ado da kwalliya sai in sa rai ina ma dai a ce wannan shine mijina.
Mm. Mm.
Shi ne take cewa malam, ku bani shawara ya zan yi da wannan yanayi da nake ciki.
Mm.
Ina jin tamkar a ce ba na aure, ina jin tamkar a ce ba na aure kuma wallahi ina son sa. Yani tana son ta ce tana jin kamar wani lokaci ba zama aure take yi ba ko a raba su da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Malam, meye muhimmancin ado da kwalliya ga ɗa namiji saboda matar shi ta kalle shi ita ma ta ji daɗi kamar yadda shi ma yake son matar shi ta yi masa kwalliya da ado?
Mm. Na'am. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yana da kyau namiji ya dinga yi wa matarsa kwalliya kamar yadda yake son ta mata. Abdullahi bin Abbas yana cewa inni uhibbu an atazayyana limra'ati, inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li.
Mm.
Yace ni ina son na yi wa matata ado kamar yadda nake son ta mini ado. Kai kana buƙatar matarka ta maka ado don ka gani ya baka sha'awa, ka ji daɗin mu'amala da ita. To kai me yasa ba za ka mata ado ba?
Mm.
Shi ado ba ma ga tsakanin ma'aurata ba, a mu'amalanka da jama'a ma an ce kai mai tsafta ne, mai ado ne, to za ka fi daɗin mu'amala. Kowa ba zai ƙyaman mu'amala da kai ba. Ka ɗan kyautata tufafinka, ɗan samu turarenka, ya zama kana wanka kana tsafta. Imam Malik yana cewa hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu.
Mm. Salam.
Wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu.
Mm.
Wa rasithu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdun mujrim. Yace ka kyautata tufafinka, da shine za a girmama ka a daraja ka. Domin kyautata tufafi ado ne na maza.
Mm.
Yace sabon tufafinka ba zai cutar da kai ba inda ka ji tsoron Allah. Kar ka ɗauka ka ce ai adon ma yayi yawa, adon yayi yawa kamar an zo dawwama duniya. Ba haka ba ne. In ai shi tsoron Allah a zuciya yake ai.
Ana cewa wala ana cewa wajen adon ana over sosai a wajen mazaje, ko kuma musamman wajen
To o ba ai kowa gwargwadon halinsa, gwargwadon irin adon da zai.
malamai idan aka fito ana tafsiri a Ramadan, za ka ji ana cewa adon da suke ya wuce gona da iri.
Eh, mm, mm, mm,
Za ga idan aka sa a kwanaki 30 nan gaba ɗaya ba za a maimaita kaya ba.
mm.
Ba ganin cewa kuna
In mutum halinsa ya kai yayi haka, babu laifi yayi.
Na'am.
Amma idan kai miskini ne baka kai kai ba, sai ka haƙura gwargwado abin da Allah ya hore maka.
Gwargwadon abin da Allah ya hore.
Amma surutun mutane kam yanzu in baka adon kuma wasu suna can suna surutu. Akwai wanda ya bugo mini waya ya ce ni kan waya ne wani wanda aka sa a Sunna TV nan, yana tambaya na shi.
Eh.
Na ce wane wane, ce to shi me yasa baya yin ado ne? Ku taimaka mana ku dan dinga bashi ko da ku ce wanda yake sa me kuɗi ne fa. Na ce ta ku ne ya kamata ku saya kuna tura malami.
Mm.
To kaga in baka yin ba yanzu wani idan baka sa kaya mai kyan ba ma karatun kama ba zai saurara ba.
Zai saurara.
Ba zai saurara ba, zai bashi muhimmanci ma.
Ganin kayan naka shine zai tsaya zai kalla.
Yanayin ka kawai yawwa. In ka zo kana magana a taimaka bayin Allah, a taimaka miskin, sai ɗauka kai ne kake son a taimaka maka.
Mm. Kai kake buƙata. Mm.
Alhalin kai wasu kake so a taimaka. Amma ya ganka riga da mai kyau ga sauran, ya san ba bara kake ba, baka buƙata.
Ba ka buƙata abin da yake da shi. Mm.
To za ka sa riganka mai kyau don ka kare mutuncinka. Ba wai mai tsada ba, gurgudun wadatanka gurgudun abin da za ka sa.
Ya salam.
Yauwa, ko da mai arhan ne in mai kyau ne kana tsafta, ai sunanka mai yin ado, ba sai ka sa ta 100,000 ko 150,000 ko sama da haka ba.
Mm. Mm. Wannan mm.
Sannan kuma Imam Malik da ya ce za a daraja ka saboda ainihin tufafinka da kake sawa, to na waje ma zai daraja ka ballanta na matarka.
Mm.
Malam, akan wannan magana akwai wani bawan Allah idan ya fito da safe zai zo aiki haka.
Mm. Mm. Mm.
To gwargwado dai yakan yi ya goge ya sa fes fes idan ya zo a kan titi yana jiran ya hau a daidaita.
Mm. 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 Mm.
Wani lokaci sau da yawa za ga wanda suke wuce a mota har kawai sai su ga sai ga cewa sun tsaya.
Mm. Eh, sun gan shi fes-fes kamala.
Sun ɗo saboda sun ga kamala da fes fes ba abun nan.
To amma inda ya fito gaja-gaja ba wanda zai saurare shi.
Mm. Ba wanda zai saurare shi.
So da haka yau ko magana kake wani zai kalle ka ne ya ga tufafinka, ya ga ka kai a saurare ka ko baka kai ba.
Mm. Ko ba kai ba.
To ballantana malami. To haka nan idan mutum ya tsare wannan a gidansa.
Mm.
Akwai wani mutum, wani bawan Allah, wani yana ɗan kukkushe shi maganan ado, ya ce mini, ya ce malam ni tun da na tashi cikin ado nake, kuma ya ce wallahi kaga yadda ka gani nan da babbar riga kullum nake gani, sai ce ko 12 dare ka zo gidana, eh ko a gida, ya ce ko 12 dare ka zo gidana wallahi haka zan fito maka da babbar riga na yadda ka gani nan.
Na'am. Mm. Ko a gida? Mm. Ya salam.
Ba ka taɓa zuwa falonsa ka same shi ba da babbar riga ba, sai ya yi ado
To wannan adon na baƙi ne ko na iyalansa ne?
na baƙi da na iyalai duka.